Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato har kullum mutanen nan ba su da alƙibla kwata-kwata. Shi yasa kullum nake so mutane su fahimci cewa wallahi ka tsaya tsakiya ka dinga kallon su. Ko da kaga suna faɗa, suna faɗa ne na conspiracy kawai. Ni kar ka sake ka yadda da mutanen nan daidai da misƙala azzarra. Saboda duk lokacin da Bayahude ya zo ya baka alewa, kar ka sha, ka wurgar. Tsakiyan akwai guba. Zai cutar da kai ne, kuma kar ka yi tunani wai a lokacin za ka mutu. A'a, akwai wata kalma da suke amfani da ita suke kiranta da soft kill. A hankali wannan guban za ta cin garkuwan jikinka. Yanzu for example, abincin da aka yi sa mishi chemical da guba da yake lalata ƙwaƙwalen ƙananan yara, wanda a ƙarƙashin jagorancin Brigade ya ƙirƙiri wannan abincin under agriculture da ya yi introducing ɗin technology farming system da za a yi amfani da wasu irrai wanda za su dinga fitar da amfani fiye da wanda kake da shi da. A cikin amfanin dan ya ribaci mutane sai ya ce ai in amfanin ma an shuka shi ya tsiro, zai kasance dukkan wani ƙwaro da ya ci zai mutu ma. Sannan in kana samun zangarniyar masaranka a ce kawai tana goyo biyu ne, al'ada abin da muka sani biyu take goyawa uku, ka gane? To ita za ta yi maka goyo 20 ko 15 a jikin zangarniyar masara. So me kake expecting wanda yake tunanin yana shuka ya sami irin da zai mai wannan zai siya, kuma za a je a niƙa abinci a ci a menene, but amma in the nearest future lokacin da shekaru za su zo su hau kan bawa sai ka ga yana fama da wasu cututtuka wanda bai san ma kalansu ba. Yanzu kawai ga baya iyayenmu abubuwan da suka ci suka zauna lafiya. Irin abincin gargajiyan da ake ci yanzu, wani yaushe rabon shi da ya ci tubani, wani yaushe rabon shi da ya ci ɗan gauda ko irin su ɗan wake, irin waɗannan abubuwan cin gargajiyan. Wani ya ce ko a yi mishi kulele, wani ya ce a'a yana so ya sha kunun tsamiya ko kunun kanwa, wani ya ce a mishi tuwon gero ko tuwon dawa. Duk za ka ga wayewa ta zo, duk mun haƙura da wannan abun. Sai dai mu ci semovita, tuwon shinkafa, mu ci indomie, kuma akwai preservative chemical a cikin irin waɗannan abincin. Mafi yawancin mutanen da za ka samu suna amfani da abin da ya danganci zaƙi kamar irin su suga rawar doki, sorry. Akwai da ake shan kunu da shi da sauransu. Amma yanzu a kan irin abubuwan da muke sha na kayan zaƙi akwai abin da za ka ga sukarin ne, akwai wanda za ka ga suga ne, akwai wanda za ka ga me suke kiranta ne? Vasti ne ko menene, wata suga mai ƙarfi da za ga ana yawan amfani da su a kamfanin yogurt ko irin kamfanin biredi da sauransu dai irin wannan. Duka chemical ne. Kuma yanzu ka je ka duba za ka ga ana cewa kada ka ci Maggi mai star kana da hawan jini, kada ka sha gishiri kana da hawan jini, kada ka kaza. Wanda in ka duba al'ada duk mutanen da ba su da irin waɗannan abubuwan, so mun bari ne. To za su zo with a soft killing ɗin tunda sun ce mu daina haihuwa mun ƙi, sun ce muyi kaza mun ƙi, sun ce muyi kaza mun ƙi. Yanzu sai suka fitar da artificial poverty ɗin da zai sa kana tunanin yanda za ka yi ka ciyar da iyalanka ma ba ma ka tunanin irin yawan haihuwa. Makarantar sun sa abincin da za ka ci, everything. So in a time da yake going ba ka yarda da mutanen nan. Kada ka sake, ba su da kirki. Yanzu gashi kan ƙiri-ƙiri gashi nan kan maganan BRICS nations. A baya suna ta faɗa su ba za su daina, sai gashi an sa Donald Trump ya ce barin ƙasashe su yi amfani da wata kuɗi ba dala ba kamar sun yi losing yaƙi ne a duniya. Bidiyon ya yawo a gidaje. You understand? So they are not going to allow irin waɗannan abubuwan su faru. He do all his possible means ya sanya za a yi ya tafiyar da wannan tafiyar. Da ya zo sai kawai na gani ya kira shugabannin ƙasashe 70 a waya ya yi magana da su. Shugabannin ƙasashe 70. Kaga it means wancan abin fim ne, wancan abin game ne. Waɗancan abubuwan da suke yi duka game ne, so suke su zo su tara duniya a guri ɗaya su yi mata yadda suke so. So wallahi ɗan uwa, wa iyaka iya da kanka. Mutanen nan ba Allah a tattare da su. Mi ta addu'a Allah ya karya su. Ba wani guri da zaka je kai tunani zaka fake zaka ga su ne a gurin. The only thing abin da zaka yi, shi yasa na ce ma ka nemi makamin da kake tunani zaka iya kare kanka daga sharrin su.
Shi ne kawai abin da nake so mutane su fahimta. In ba ka da irin makamansu, ba za ka iya yaƙi da su ba. Yau da Allah ya ma Iran albarka, ya ba ta ilimi, ta haƙura ta tura 'ya'yanta da manyan masananta suka tafi suka zama suke ƙwadago a kamfanin Yahudawan nan. Me suka yi? Sai da suka zama karnukan waɗannan Yahudawan wajen zuwa ƙwadagon neman abin yi. Ashe ilimi suke kwankwaɗa a wajensu. Yau da suka kwankwaɗo ilimin suka zo suka dawo ƙasarsu, yau ƙasar tana amfana da wannan ilimin da suka tura 'ya'yansu su je su yi. Da ba su da irin waɗannan ilimin, yanzu ta ina za su iya kare kansu? Duniya tsokale musu ido za a dinga yi. Amma yanzu dan ubansu su tsoka, suna da abin da su ma suke da shi. Ba wata shegiyar ƙasa yanzu a duniya da ba ta tsoron Iran, ba za ta haika mata kai tsaye ba. Abin da muke so kenan, Allah ya ci gaba da ba mu. Me mai kamata mu kuma mu sai mu taya su da addu'a. Sai mu ta taya su da addu'a. Sai mu ta taya su da addu'a. Sai Allah ya mana maganin su. Amma ka koma gefe kana tunanin wani abu, waɗannan mutanen matsiyata ne, 'yan iska ne, ba su da wani abu, duk abin da zai zo da interest ɗinsu wanda za su samu shi suke yi. So Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu mafita. Yanzu ka duba gashin content akan BRICS Nation, kan maganan da aka yi na dalar nan. Abin sai ya baka mamaki. Ka duba ka gani. Eh, Donald Trump ya yi bayani jiya. Bidiyon shi dinga yawo plus ko yaushe ne, sai ga maganan tata, ga rubutun yanzu wacce guru ne suka sa. Sai ga bayanin nan daki-daki kana gani za ka karanta. Yanzu sai ga shi kana gani suna yin abin yanzu wannan Lord of the Ring ɗin sun yi fim ɗin nan. Akwai lokacin da ne bayani akan wani fim Return of the Ring, shi ma suka yi. A map ɗin Return of the Ring ɗin, in ka je ka kalla diagram ɗin, abin da ya bani mamaki, map ɗin Pi ne da wani makulli. Har sai ka yi reaching wannan map ɗin za ka je ka yi. Sun yi wani fim Enchanted. Ka je ka kalli fim ɗin Enchanted. Suka suna ta yin fina-finai da cartoon da zuwan cewa they are ready to change the world. Sai suka zo sai suka saka mana conspiracy a social media. Shi yasa nake ta ce ma mutane, a'a, ku yi can ne. Ku dinga kallon can, ku rabu da su, ku ƙyale su, ku yi can, za su dawo su. Na faɗa tun shekara a baya akan BRICS Nations da ake magana, nake cewa wannan abin fim ne. Da yawan mutane suka ɗauka irin ko maybe I'm just saying it by just irin abin da nake yi. Nake ce mutane, a'a, ku gani maganar BRICS Nation akan tafiyansu a space ɗin nan. Ina ga in ban zo na ɗaya ba, ba zan wuce na biyu a wanda na fara maganan BRICS Nation ba. Nake ce musu ga wani abu da ake so a yi, kuma duka yana cikin conspiracy. In dai kai mabiyina ne a baya, zaka tsamayi lecture na su BRICS Nation, BRICS Nation. Har nake cewa ita America arau take ce, tana iya ɗauka zafi, tana kaza, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Da yawan mutane sai suke kallon kamar ni ina supporting American. A'a, kana kallon munafuncinsu ne, munafukai ne. Allah dai ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Ina yi mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum.